Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan abu da kake faɗa, Adamu Zango, ka yi daidai. Saboda kai kaɗai ne dama wanda za ka fito ka yi magana duniya ta karɓa a san halin da ake ciki a Kannywood. Waje ne wanda yake ba abin da aka sani sai wariyar launin fata. Amma abin da ya sa mu ɗin ba mu ce komai ba ko kuma abin bai damun mu, saboda mun san ragamar shugabancin ba a hannun Kanawa take ba. Saboda Kanawa suna da karrama mutane, ba su da ƙyashi, ba su da baƙin ciki wallahi. Ai ga mu a cikin Kanan mun zauna shekara da shekaru, mun san menene Bakano. Amma tun da shugabancin nan ya shiga hannun 'yan awon igiya, shine suke yin abin da suka ga dama. Daidai da duk wani abu da za a kira wanda za a raba kuɗi, sai dai yasu yasu. Duk wani abu na taro wanda za a yi kira ko daga gwamnati ko wani abu, ba za ka ga iri irinmu ba da makamancin irin mutanen da ka lissafa. Sun riga sun maida abun gadon gidansu, mu kuma mun sa musu idanu. Suna nan suna yi daidai da Kannywood Vanguard ɗin nan. Wallahi ban taɓa tsintar sunana a ciki ba. In ban da albarkacin Allah Ubangiji ya sa ina cikin Two Effect Empire, da yanzu ni a maganar fim da sai dai wani magana ake yi na daban, amma ba wai a ganni a matsayin ɗan Kannywood ba. Sai shigowar Arewa 24 ɗin nan da ta shigo ta samu wasu mutane waɗanda aka yi watsi da mu, ta ɗauko mu take ɗan yi da mu ɗin. Amma batun haka babu wani abu sai dai yasu yasu. Yau ɗin nan an ce gwamna yana kira su za su ware kansu. Yau an ce a'a, El Rufa'i ya ba da wata gona sun je sun sayar, su za su ware kansu su raba kuɗin. Su suka san daɗin kuɗi, su suka san kansu. Sannan ai an yi mulkin a baya, mun ga yadda Kanawa suka riƙe mulkin. Sarari Ɗan Dishi ya yi bakin ƙoƙarin shi, Ibrahim Mandawari yana nan mai anguwa, mun gani su Hamisu Iyantama. A yau gaba ɗaya Kannywood ba ta maganan irina, ba ta magana kwata-kwata irin su Bafansi, irin su Abubakar Reshe, irin su Lilisko, irin su Malam Haruna Aliyu, irin su Malam Alkasim, irin su Bala Anas. Completely gabaki ɗaya yadda ka san gaba ɗaya mu ba 'yan Kannywood ba ne. Irin su Malam Kabiru na Congo. An zubar da mu, duk wani abu da zai taso wanda ya jiɓanci ya samu harka ne na raba kuɗi, ba mu a ciki. Harka ne wanda za a kirawo a zo a yi fim wanda za a amfana da shi, ba mu a ciki. So saboda haka muna nan muna gani, dama kai muke jira ka fito ka yi magana. Saboda maganar ka ita ne za ta fi dogon zango, ita za ta fi mizanin da za a je a san abin da ake ciki. Da wannan damar kuma nake so zan yi kira ga Dr. Hussaini. Malamin da'awa baya fushi. Yadda kake ikirari da kai malamin da'awa ne, to ka zauna a da'awa, ka kira abin da Allah ya ce, Annabi ya ce da sauransu, ka bar wa Allah shirya. Ka daina ƙirƙirar abokin gaba ko ka ƙirƙiri wani abu da za ka ce gashi nan kana kiran kanka malamin da'awa, amma a'a, ga wasu archives da ka tara na mutum don ka cutar da shi wai ko kuma ka riƙa zaƙulo waɗannan abubuwan kana tona mai asiri. Malamin da'awa baya haka. Kuma duk sanda Allah Ubangiji ya rufa wa bawan shi asiri, ba daidai ba ne ka riƙa ɗebo asirin mutum wanda wasu ɓangare na wasu mutane da kuma 'yan uwa da 'ya'ya da dangi suke kallon shi a Allah ya rufa mai asiri, ka riƙa tona mai asiri kuma ka riƙa ikirari da cewa kai malamin da'awa ne. Ina kira gare ka da ka yi ƙoƙari don Allah don Annabi ka janye irin waɗannan abubuwan da kake yi. Ka yi ƙoƙari duk mutumin da yake ba daidai ba, ka jawo shi a jikinka kusa da kai, ka tabbatar mai da kurakuran shi, sannan ka taya shi addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine shawarar da zan baka, domin Annabi ya zauna da Yahudawa, ya zauna da mutumin da ke cutar da shi ya zuba mai shara a cikin gida da sauransu. Lokacin da bai ga sharar ba yake tambaya lafiya, aka ce bai da lafiya ne, kuma ya zo ya tallafa mai ya taimaka mishi. Shi malamin da'awa koyi yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba yaƙi yake ko kuma faɗa ba da mutanen da yake son ya shiryar da su. Ka yi ƙoƙari ka janye waɗannan zafin zuciyar naka, Da kuma abubuwan da za su ja maka cewa a'a, akwai wani grudges, wata ƙiyayya ne ta musamman tsakaninka da mu 'yan Kannywood. Ka yi wa'azinka, wanda Allah Ubangiji ya tabbatar da zai shiryar da shi zai shiryu. So saboda haka musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba shi da amfani musulmi ya riƙa cutar da musulmi, ko kuma a'a ya tara wasu makamai waɗanda yake ganin zai yaƙi musulmi ɗan uwan shi. So jama'a, assalamu alaikum, sunana Muhammad S. Bashir. Na gode.